Ce ka ce.
Da amsawa da shaida cewa 'yan Najeriya na cikin matsanancin matsi na kayayyakin masarufi da gwamnati tarayya ta yi, amma dai gwamnati tarayyan ta ce irin tsantsagwaron tsabaragen sayan hatsi da jibgewa da madai fita da shi ƙasashen ƙetare ya jawo jalli jogan da ya kamata manoma su kara dukawa kuram. Kuwa tuni gwamnan bankin Najeriya ke cewa sun fito da tsare-tsare na rage hauhawan farashin kayakin masarufi, amma dai a yi dako. Da su kuwa gwamnatin tarayya ke cewa duk nahiyar Afirka babu inda 'yan ƙasa ke sayan kayayyakin masarufi da arha irin Najeriya. Sai dai tun aka ji Wazirin Adamawa na PDP yana tabbatar da cewa duk da karama-karaman karato bayanan kare kai na karibar shugaba Tinubu, ba amsa mai korafin shi na cewa gwamnati shugaba Tinubu ta rasa gaba harkar tattalin arziki ba.
Tuni da aka hangi gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya Yemi Cardoso da kuma ministan kuɗi Wale Edun sun gurfana a gaban zauren majalisar wakilan tarayyar Najeriya don tattaunawa akan matsalolin ci gaba da zirarewar tattalin arzikin wannan ƙasa. Hakan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da shi aka ji shugaban hukumar nan ta tattara kuɗaɗen haraji ta tarayyar Najeriya Zacch Adedeji yana mai faɗawa zauren majalisar wakilan tarayyar Najeriya cewa hukumar tasa dai ba za ta ƙara wani sabon kuɗin haraji ba, saboda dai ba hukuma ba ce ta samar da kuɗaɗen shiga, amma dai ya yi imanin cewa hukumar tasa za ta tabbatar da cewa ta tattara zunzurutun kuɗaɗen da suka kai kimanin naira tiriliyan 19 da ɗoriya, kamar yadda ya bayyana tun a baya lokacin da ake gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024.
Ganin so mun taɓin fara zanga-zanga a Naija da Kanon Dabo kan matsi na tattalin arziki ya sanya jam'iyyar APC ta tana tabbatar da cewa jam'iyyun adawa ne suka ɗauki nauyin wannan zanga-zanga domin ci magwati APC zarafi. Amma can daga kuliya manta sabon da hukumar EFCC ta tarki tsohon sojin saman kasa na wasu kan zargin naira miliyan 21,000. Kotu ce dai ta ce babu hujja a daga kawai ya kama gabanai.
A ƙarshe dai su ma an ji mabarata suna kokawa kan ƙarancin samun kuɗaɗen sadaka daga hannun mutane, inda aka ji mabaratan da ke birnin Lokojan jihar Kogi suna mai fadawa duniya cewa a halin yanzu fa ko na abincin ciyar da iyali yana gagarar su. Sai can kuwa su ma'aikatan jihar Jigawa sun yi watsi ne da batun ƙarin kuɗaɗe na naira 10,000 da aka ji gwamnatin jihar Jigawan ta yi musu alkawarin cewa za ta ƙara musu a matsayin kuɗin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur na wannan ƙasa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 3676 tintin. Ba dai za mu fara feke alkalman barbarin fara tsunduma cikin shirin ba, sai mun yi raɓe domin tuntuntuna mu masu aro cewa a yunkurin shirin An Ce Kace na ganin ko ina kake a duniya ka samu dama na sauraron shirin. Ya zaka shirin An Ce Kace za ka iya sauraron shi a sashen sadarwar YouTube. Illa iyaka kawai za ka danna Nagarta Radio TV a turanci da manyan baki, nan kuwa za ka saurari shirin An Ce Kace da zaran muka ɗaura shi. Sannan a danna mana ƙararrawan da zai ci gaba da ba mu dama na ci gaba da gungura muku shirye-shiryen An Ce Kace daga an kammala. Haka zalika domin jin shirye-shiryen Radio Nagarta za a iya samun mu a dandali ko rubu'a da bayanan na Play Store. A sauke manhajan All Nigeria Radio Stations. Kana a lalubo Radio Nagarta a danna, daga nan za a ci gaba da sauraron dukkanin shirye-shiryen mu. To sai dai idan muka tsima da tsimmo tsindimawa cikin shirin, a gefe guda kotun ɗaukar tare Nigeria ta bakin shugaban kotun Damban Samci. Tabla tana tabbatar da cewa dai ya zuwa yanzu an kaddamar da kotun sauraron kararrakin zaɓe na zaɓen cika make na majalisun tarayya da suka gudana a ƙarshen makon da ya gabata. Jagoran alƙalan kotun ɗaukar tare Nigeria ta ce Shirya riga ya nisa na tabbatar da cewa dukkanin masu korafe-korafe game da wannan zaɓe sun je domin girke korafe-korafen su da za a yi dukkanin mai wuwa wurin sauraren korafe-korafen. Dama dai a ƙarshen mako zaɓe na cikamakken ya gudanar da a wasu mazaɓu aka samu korafe-korafe da daman gaske. Da zaka kotu ɗaukara tare Najeriya ta ce ta riga ta ba da dukkanin dama wa dukkanin mai korafi ya je kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ya gabatar da korafe-korafe da yake da shi. Ta kuwa maganar cancanta na karɓan kati na ɗan ƙasa ne, hukumar ƙidaya ta ƙasa take tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa duk wanda ya wuce shekaru 18 a duniya to ya manta da maganar katin aihuwa, domin dai an riga an wuce wannan wuri. Dolen dolen ne kafin ka dafe kati na aihuwa to fa sai idan baka kai shekaru 18 a duniya ba, amma ma daman ka zata shekaru 18, to hukumar kidayan ta ce ba za ka samu dama na karɓan katin aihuwa ba. Daga maganar kata-kata da tija-tijar da ke faruwa tsakanin gwamnatin Nijar da Najeriya, alƙaluma ne ke nunar da cewa dai Najeriya ta ƙara shata dokan da ke tabbatar da cewa jirage a Najeriya a hirɗinsu suka wuce ta sararin samaniyar Nijar. Haka zalika jiragen da za su tashi daga Nijar, Najeriya ta haramta musu bi ta sararin samaniyar ta. Da wannan haramci dai zai sanya dukkanin tafiye-tafiye da 'yan Nijar ko Najeriya za su yi a jirage yanzu sai su rinka kewaye ƙasashen nasu ba tare da sun bi sararin samaniyan ƙasashen ba, ko da kuwa kan zai sauƙaƙa musu tafiye-tafiyen. Daga maganar fafutukan tattagar tikiti na takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar Edo, ɗaya daga cikin waɗanda karo uku yana neman kujeran ana tumurmusa shi a zaɓen fidda gwani, Janar Charles Ahibere ne da ya bule na tabbatar da cewa ya kamata wannan karo jam'iyyar APC kawai ta tattagi wannan takara ta miƙa mar, domin duk abin da ake buƙata ya yi mata. Ya kuma yi wannan takara har so uku, amma dai ana kashe shi kuma yana bin jam'iyya. A daka ya kamata a wannan karo jam'iyyar APC ta tattagi takarar nan kawai ta miƙa mar a tafi tare.
Duk can kuwa tuni ta kaje hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta tarayyar Najeriya ta EFCC ta garkame asusun ɗan uwa ga tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika, saboda tana buga bincike akan wasu kuɗaɗe da suka zirare da suka kai naira biliyan 8 ɗin da aka ce an gudanar da wancan harƙalla ne a ma'aikatar sufurin jiragen saman ta tarayyar Najeriya. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasan ta EFCC tana mai ƙarawa da faɗawa duniya cewa dama dai tana zargin cewa Abubakar Ahmad Sirika, ɗan uwa ga tsohon ministan Hadi Sirikan, an gudanar da wata badakalar kwangilar kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 8 da 'yan ɗoriya a ma'aikatar sufurin jiragen saman ta tarayyar Najeriya a wancan lokaci. Saboda haka ne ma dai a yanzu haka aka hangi hukumar ta garkame asusun ɗan uwa ga tsohon ministan sufurin jiragen saman da ta ce saboda tana da buƙatar gudanar da bincike na tsanaki. Wannan ma aka je wani rahoto da manema labarai suka saki a wannan rana yana mai ƙara tabbatarwa da duniya cewa hukumar ta ta tattare Abubakar Sirikan ta killace shi a wani wuri daban, inda take mai ci gaba da buga bincike akan cewa shi ma dai an gudanar da badakalar kuɗaɗen da shi da suka kai naira biliyan 3 da 'yan ɗoriya da kamfaninsa da yake zaman kansa. Da hukumar ta EFCC ta ce dama dai tana zargin shi da cewa an ba shi kwangiloli guda uku a lokacin da ɗan uwan nasa ke riƙe da ma'aikatar sufurin jiragen saman ta tarayyar Najeriya.
A Najeriya da ya hangi hukumar hana zarmiya da wakacika tashin EFCC ta doda asusun ajiya na ɗan uwa ga tsohon minista na sufurin jiragen sama Hadi Sirika kan wasu naira miliyan 3,000. Wani rahoto ya ce naira miliyan 8,000 da ke zanake asusun ajiya ta yi. Ta yayi an zo wurin dan dama ko sai rariya ya san za ta zo da ruwa. Sai yi wa gogarma bayanin yadda aka yi kan kwanta ragin nan da ake yi mara zargi, ko kuwa kilu ta jawo bau in babu wani bayani gamsashe, amma inda bayani gamsashe kaya ne ne halaliya a bar mai abu ne, inji ɗan Najeriya. Amma ɗan Najeriya ya ce yoma a iri yadda Malam Hadi suka ninke baba a shekaru 8 na wa'adin nan, dole fa a gaba daidai wa gurin. Ɗan Najeriya ya ce shugaba Tinubu, Najeriyawa dai na ganin ata kuma sun ce ba haka kun ka alƙawarta ba kafin su Ma ruwan ƙuri'unsu. Iri da muzu dai tukunyan nana tana neman ta gagari gundila, in ji ɗan Najeriya.
Duk can kuwa tana kan gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya Yemi Cardoso da kuma ministan kuɗi Wale Edun sun gurfana a gaban zauren majalisar wakilai don tattaunawa akan matsalolin ci gaba da zirarewar tattalin arzikin wannan ƙasa, inda aka je sanarwar tana mai ƙara da cashi kan shi shugaban hukumar nan ta tattara kuɗaɗen haraji ta tarayyar Najeriya Zacch Adedeji, shi ma da shi da ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na tarayyar Najeriya Abubakar Bagudu, su ma dai tuna aka hange sa sun gurfana a gaban zauren majalisar wakilan tarayyar Najeriya don su ma a tafka muhawarar tabbatar da farfado da tattalin arzikin wannan ƙasa tare da su. Sai dai kuma a gefe guda tuni shi aka ji shugaban hukumar tattara kuɗaɗen harajin ta tarayyar Najeriya Adedeji yana mai ƙara faɗawa zauren majalisar wakilan tarayyar Najeriya ne cewa ko kaɗan ba zai shata layin fitar da wani kuɗaɗen haraji kuma na daban ba, kana kuma ba zai yi ƙari akan kuɗaɗen harajin da 'yan Najeriya ke biya ba. Saboda haka ne ma da yake mai ƙara faɗawa zauren majalisar wakilan tarayyar Najeriya cewa su tuna shi hukumar tasa ba hukuma bace da take samar da kuɗaɗen shiga, hukuma ce da take tattarawa game da kuma alkinta kuɗaɗen haraji. Daga nan ne kuma sai aka je na mai ƙara cewa amma dai na yi imanin cewa hukumar tawa za ta tabbatar da ta tara dukkanin kuɗaɗe da suka kai kimanin naira tiriliyan 19 da 'yan ɗuriya, kamar yadda ya bayyana lokacin da ake gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024. Idan ma dai za a iya tunawa, dama dai zauren majalisar wakilan tarayyar Najeriya a watan Nuwamban da ya gabata na shekarar 2023 akwai muhawara da dama da ta tafka akan matsalolin tsaro, wanda kuma take mai ganin cewa dole ne a wannan karo shi kan shi batun tattalin arzikin wannan ƙasa dole ne ta gayyaci waɗanda suke da alhaki don ta tattauna da su a game da matsalolin ci gaba da zirarewar tattalin arzikin wannan ƙasa. Haka kuma an ji yana mai ƙara cewa hukumar dai tana kuma fafutuka ta tattara dukkanin wasu kuɗaɗen haraji da ake samu a ɓangaren man fetur ɗin wannan ƙasa, amma dai abu guda ɗaya ne da yake ci masa tuwa ƙwarya, shine yawan satan man fetur ɗin da ake yi da kuma ragin da aka samu wajen haƙo man fetur ɗin na wannan ƙasan, da shine yake mai ganin cewa yake cewa hukumar ta satuwa ƙwaryan da yake ganin cewa kuma ita ce matsala guda ɗaya tilan da ka iya janyo ragewar kuɗaɗe. Yayin da can kuwa shi shaida wanda zai bayar da shaida a gaban kotun tarayyar Najeriya akan batun shari'ar nan ta ɗan uwa ga tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, wanda aka fi sani da Ali Bello, an ji yana mai faɗawa kotun tarayyar Najeriya ne cewa ko kaɗan shi ba zai iya tunawa ba akan waɗanda ake tuhuma da cewa sun yi badakalar kuɗaɗe a asusun gwamnatin jihar ta Kogi, inda yake mai ƙara faɗawa duniya cewa shi a yanzu haka ma dai zai iya cewa ma dai ba zai tuna irin abubuwan da suka faru a baya ba. Dama dai idan ma dai za a iya tunawa, hukumar da ke yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta gurfanar da Bello da Dauda a gaban wata babbar kotun tarayyar Najeriya da ke birnin tarayya Abuja akan tuhume-tuhume guda 10 da ake zargin su da cewa suna da hannu cikin waccan badakalar da aka karkatar da waɗancan kuɗaɗe, inda aka je lauyoyin masu gabatar da ƙara suna mai jefawa shaida'un na waccan shari'a tambayoyi, inda yake mai tabbatar masa da cewa a yanzu haka ma dai shi zai iya cewa bayi da wata masaniya akan abubuwan da suka faru lokacin da aka gudanar da waccan badakalar sumame kuɗaɗe. Daga nan ne kuma sai yake mai ƙara farawa kotun cewa kuɗaɗen ma dai mafi yawanci da ake cirewa a asusun na gwamnatin jihar Kogin da Yahuda Abdulsalam ne yake fitar da su, amma dai yana mai ƙara tabbatarwa da kotun cewa shi ba zai iya tunawa ba mutanen da ake tuhuma ko suna da hannu cikin waɗanda suke zanzare waɗancan kuɗaɗe a asusun. Sai dai can kuwa shi ma an ji mai shari'a Kuje ko Aneke na babbar kotun tarayya da ke birnin Ikko yana mai soke tuhumar da ake wa tsohon shugaban hafsan sojin sama Adesola Amosu da wasu mutane biyun da ake zargin cewa sanya almundahana da naira biliyan 21 da rabi, inda mai shari'a ya shafe wancan zargi a wannan rana. Dama dai tuna kan hukumar da ke yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC ta sake gurfanar da wanda ake tuhumar a gaban kotun kan wasu tuhume-tuhume guda 13 da ta sake yi wa kuskurima. Sai dai kuma jim kaɗan ne sai aka ji mai shari'a ne ke yana mai share dukkanin wancan zarge-zarge, inda ya amince da matakin farko na lauyan da ke kalubalantar tuhume-tuhumen da ake yi wa wanda ake zargi a gaban kotun, da mai shari'an ya ce bisa hujja da aka gabatar a gaban kuliyar cewa dai wanda ake zargin yana aiki da jami'an soja ne a lokacin. Daga nan ne kuma sai aka ji kotun tana mai ƙara faɗawa 'yan Najeriya cewa kotun sojin ce kawai ke da dama da za ta iya zartar da hukunci akan wanda aka gurfanar a gaban nata. Saboda haka ne ma dai take mai ƙara tabbatar da duniya cewa ba ta da hurumin da za ta iya zartar da hukunci a kansa, saboda dai har yanzu yana tare da hukumar sojin tare wannan ƙasa.
To sai dai daga ci gaba da karta layin da Aka yi tsakanin gwamnatin tarayya da wasu jigajigai a Najeriya, cike da Wazirin Adamawa da PDP, kan matsanancin matsi da Najeriya suke fama da shi na tsadan kayayyakin masarufi na dai gwamnatin tarayyan tabla tana kare kanta ta bakin minista na tattalin arziki da gwamnan bankin Najeriya Cardoso da suka tattara suna tunkuɗo bayanai wa majalisar wakilai tarayyar Najeriya Talatan nan, cewa edi da gwamnatin Najeriya ta lura da hali da yanayi da 'yan Najeriya ke ciki na matsi na tsadan abinci. Amma dai minista Edun ya ce dole dole 'yan Najeriya su gane cewa wasu tsiraru a Najeriya su suka saye kayayyakin masarufin nan suka kimshi, wasu kuma suka saye suka fita da shi ƙasashen ƙetaren da yanzu haka ake fama da atan rashin shi. Da Edun ya ce dole dole idan ana buƙata a fita daga matsi na abinci, dole dole sai manoma sun ƙara dukawa domin ci gaba da fafutukan noma abin da 'yan Najeriya za su samu a ci da kai. Cardoson da ke jagorantar bankin Najeriya kuwa ya tabbatar da 'yan Najeriya ne cewa sun farga sun yi tsare-tsare na tabbatar da ganin cewa an fita daga matsi na tsada abincin nan. Amma dai dole tsare-tsare ne da suke buƙatar lokaci, ba wai yanzu ne kaɗan za ce dole dole ya yanke ba. Tuni dai aka ji ta majalisar wakilai ta tare Najeriya tana ba da umarni cewa ya kamata dai a buɗe rumbunan adana hatsi na gwamnatin tarayya, a raba 'yan ƙasa hatsin nan, domin dai 'yan Najeriya suna fama da yunwa da kuma fatara da kamfar kuɗaɗe a hannu. Sai dai duk da wannan, an ji gwamnonin Najeriya ta bakin ƙungiyar gwamnonin Najeriya tana ƙarin hasken cewa ya kamata 'yan Najeriya fa su daina rakin nan, domin dai idan kalle ka ƙasashen nahiyar Afirka, babu inda 'yan ƙasa ke sayan abinci cikin rahusa irin al'ummar Najeriya. Da ya kamata su gode gode tarayya, ba kuma su ci gaba da matsa matsin lamba akan tsadar abincin nan ba. Ta kuwa ita jam'iyyar APC tuni ta kasi lalo tana tabbatar da cewa dole dole ta fito fili ta yi karaske game da zanga-zanga da ta ga ana yi a Kano da jihar Naija na matsi na tsadan abincin nan, da a cewan Felix Morka, kakakin jam'iyyar APC, 'yan jam'iyyar adawa ne kawai suka ɗauki nauyin wannan zanga-zanga, amma dai ba ta hakikanin al'ummar jihohin ba ne suke wannan zanga-zanga na tsada abinci. Da cewan kakakin na APC da ya haƙar jam'iyyar adawan ba za ta cimma ruwa ba na ƙoƙarin sai sun ci mutunci da zarafin gwamnatin shugaba Tinubu da 'yan Najeriya ke mata fatan alkhairi na jagoranci da take yi wa al'ummar ƙasa. Sai dai duk da waɗannan bayanai na Felix Morkan, Wazirin Adamawa na PDP, da ya fara gurguran tsare-tsaren tattalin arzikin shugaba Tinubu, ya ci gaba da tilawan tabbatar da cewa duk waɗanda aka turo suke kare makarman kare gwamnatin shugaba Tinubu, babu wanda har yanzu ya amsa ƙorafe-ƙorafen da muka yi na cewa babu seti a tsarin tattalin arzikin gwamnatin shugaba Tinubu. Har batun mata ake kawai a tsarin tattalin arziki, domin gwamnatin shugaba Tinubu ba ta da tsarin tattalin arzikin. Kuma shine ma dai yanzu 'yan Najeriya suke gani gashi nan komai ya ci mure fannin tattalin arzikin wannan ƙasa. Da Wazirin Adamawa ya ce dole dole mu ci gaba da fashin bakin tabbatar da cewa gwamnatin shugaba Tinubu ta gaza tsare-tsaren tattalin arziki kuma 'yan ƙasa ke wahala. Ba magana ce ta cewa gwamnatin tarayya ta ce wai ta gayyace ni in ba da shawara ba. Magana ce ake ta cewa shugaba Tinubu ya tallata 'yan Najeriya cewa yana da maganin matsalolin Najeriya. A da yanzu kawai magance matsaloli ya kamata yi, ba ya ci gaba da ƙorafe-ƙorafe alhalin 'yan ƙasa na cikin matsi ba.
Daga birnin jihar Kogi kuwa, mabarata ne ke ci gaba da kokawa akan yadda ƙarancin samun taro da sisi a hannun jama'a ya musu wuya, inda aka je mabaratan a birnin Lokojan jihar Kogin suna mai farawa duniya cewa a halin yanzu ma dai ko na abincin ciyar da iyali fa yana gagarar su, saboda yadda ake cikin matsin tattalin arziki da matsin rayuwa. Da yake zantawa da manema labarai, ɗaya daga cikin mabaratan da aka zanta da shi a wata kasuwa da ke birnin Lokojan mai suna Malam Abubakar Ali yana mai bayyanawa duniya ne damuwarsa kan yadda shi da abokan aikinsa ba sa samun isasshiyar sadaka a hannun mutane kamar yadda suke samu a baya. Wanda har ma ka ji Malam Abubakar Ali yana mai ƙara shaidawa 'yan Najeriya cewa a shekarun bayan da suka gabata a kullum kwanan duniya yakan iya samun ₦1,500 zuwa ₦2,000 a kullum, amma da yana mai kokawa akan cewa a yanzu haka fa cikin shekara ɗayan da ta gabata zuwa wannan lokaci da ƙyar ke iya samun rabin Abin da yake samu a waɗancan shekaru. Hakan kwana zuwa ne a daidai lokacin da ya taka je ƙungiyar kwadagon tarayyar Najeriya ta NLC reshen jihar Jigawa da takwarata ta ƙungiyar nan ta 'yan kasuwa ta TUC sun yi watsi da buƙatar ƙarin kuɗaɗe na albashi na ₦10,000 da gwamnatin jihar Jigawan ta ce za ta yi wa ma'aikata a matsayin tallafi na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur na wannan ƙasa. Wanda har ma aka je cikin wata sanarwa da ƙungiyar kwadagon reshen jihar Jigawan tarba manema labarai tana mai ƙara tabbatar da duniya cewa ko kaɗan ba za ta aminta ba da ƙarin ₦10,000 da bai taka kara ya karya ba. Wanda har ma aka je sanarwar ta haɗin gwiwan tsakanin shugabannin ƙungiyar kwadagon ta NLC da kuma ta 'yan kasuwa ta TUC da suka sanya wa hannu suna mai tabbatar da gwamnatin jihar har yanzu ma dai ba su cimma matsaya ba akan lamarin na ƙarin kuɗaɗen ₦10,000 ga ma'aikatan jihar ta Jigawa. Daga nan ne ma sai aka ji sanarwar tana mai ƙara cewa kwamitin tattaunawa akan albashin ₦10,000 na ƙungiyoyin guda biyu ya ɗauki tsawon lokaci yana tattauna da kwamitin da gwamnatin jihar ta Jigawa ta aiko masa domin su tattauna da su, amma dai har zuwa yanzu dai ba su samu matsaya ba. Daga nan ne sai aka je ƙungiyar kwadagon tana mai bayyanawa duniya cewa matakin ma da kwamishinan yaɗa labarai da matasa da al'adu na jihar Honorable Sagir Musa ya bayyana cewa za a baiwa dukkanin ma'aikatan jihar ₦10,000 har tsawon kimanin watanni 3 a matsayin kuɗaɗe na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur na wannan ƙasa. Da ƙungiyar kwadagon ta ce yana da kyau jama'a su lura da cewa ƙungiyar kwadagon ko kaɗan dai bata sanya hannu akan waccan takardar yarjejeniya ba tsakanin ta da gwamnatin jihar ta Jigawa akan biyan albashin ₦10,000, inda har ma aka je kwamitin tattaunawar na ƙungiyoyin guda biyu yana mai ƙara da cewa har yanzu kuma ba su kammala waccan yarjejeniya ba.
To sai dai can daga kuliya manta sabon da ke sauraron shari'a da hukumar hada zarbiya da waƙa cika tashi EFCC ta tattage tsohon sojin saman ƙasar nan wasu kan zarge-zarge guda 13 na cibibiyar kuɗi na miliyan 21,500,000 ne. Rotuni yake na da cewa alƙalin kotun ya sallami Uwosin da cewa ya wuce yi tafiyar shi domin da EFCC da ta kawo shi ta gaza kawo bayanai da hujjojin da za su tabbatar da zarge-zargen da take wa Uwosin. A dakatin da EFCC ba ta da hujjoji a cewa alƙalin kotun. Mashari'a NAK dolen dole ne a bada umarni cewa Nwosun ya je ci gaba da gararin gaban shi. EFCC ba ta shirya gurfanarwa ba kuma ba ta da hujjoji kwarara ta gurfanar da Nwosun kan zarge-zargen guda 13. To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alkawari na cewa su turo da saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa, "Salam, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kada ka yarda da mayaudara." Sako daga Musa Katoge Tafoki. Salaman ce ka ce, ku faɗa shugaban ƙasa Bola Tinubu cewa azumi fana ta karatowa ya maida tallafin man fetur. Sakon Ishaq Kantin Kwari riga cikin Kaduna. Salam, Injiniya Suleiman Yahaya da Cifa, kar dai ka manta da mu mutanen kudancin Maigana akan aikace-aikacen da kake yi. Sako daga Iro Sabon Ƙaura Maigana. Mai wannan sako kuwa cewa ya salaman ce ka ce, mu 'yan Najeriya muna ganin ta kanmu. Sako daga Sha'aibu Kudan. Abdullahi Madakin Maro kuwa cewa yayi an ce ka ce ku miƙa mana saƙon bangajiyar mu da fatan alkhairi ga ɗan majalisar tarayya Injiniya Suleiman Yahaya Cifa akan ziyarar da ya kawo mana ta duba aikace-aikacen da ya yi a garin Marwa. Allah ya saka mai da alkhairi. Daga Ado ɗan ƙani gidan wanzamai Doka Kudan ya ce shugabanni a dai ji tsoron Allah. Yayin da shi ma Alhaji ɗan Gude mai tumbin kuɗi kwaba ya ce to gwamnan Kaduna aiki ya ganka, ka ce za ka raya karkara, to karkarar mu tana da buƙatar aiki sosai. To kuma dai za ku iya turo sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke mikin kamar fiko ne kamata san cewa ɗebar musu da kwanaki da siya kan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanakin sun dawo 1,209 ne kacakal. A yi ban kwana da kujeri idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida. Ba tsigo suka madafiko ba, mutuwa ba ta zo ta an gaba da nan da ke faɗaɗa akan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawa a zurwa jabolan dina baya na RBC ya dirbitse hauro biyawa a waba.
Kamar gulayi da tsodaroren jima kaiya, Bahauro biye ya zaga kikwara. An gwada da ɗorin na ɗori kammala ga'un shugaba keke da keke a zurwa da bolan dina baya da ɓarere. Haurobiyawa a dai dangala hanka da gobiya ga jallawa ba harka da nike. Da tsili a zurwa da bolan dina baya ya rashe tukin kwaikwamar haurobiyawa. Bahauro biye da ji ta jika harkar gulayi ta bawa reba ga tsada ragin gayan gulayi ga bahauro biye ba haurora daɗa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yara kan shirye-shiryen na An Ce Ka Ce, sai kuma Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.